Wanda ya kuma kore dukkanin waɗansu ƙa'idodi na hankali, yakan danne su. Kamar misali, ana batun waye mai gaskiya, to a nan sai batun gaskiya ta kau, ya zama waye ɗan gidanmu, wane ne ya fi daraja ko kaza ko kaza, sai kau, saboda ƙabilanci ya riga sai mamaye wannan, tasufanci sai ya danna komai. Duk da kuma a cikin magana ta ce duk da haka nan kuma dai an san su da waɗansu irin ɗabi'o'i waɗanda suke kyawawa, kamar riko da ƙa'ida ta mutunci, a ce wannan mutum mai kirki ne, a yaba masa. Kuma har akan ga cewa wanda baya faɗa da kowa shi ba akan yi faɗa da shi ba. Kamar da ke ba da misali jiya ke cewa kamar kabilan Kinana wanda ba a san su kai suna yaƙi da kowa ba, saboda haka ba wanda ke yaƙan su. To ana cikin haka nan sai ga wahayi ya zo ma manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake dama Allah ta'ala bisa hikimarsa ya zaɓi wannan manzo ya jira har shekara 40 kafin a sanar shi wahayi ya sanar da mutane. Akwai hikima sosai a cikin wannan wanda Allah ta'ala ya bar kansa sani. Alal misali, Isa alaihi salam ran da aka haife shi rannan yayi magana, rannan ya ce inni Abdullahi atani alkitabi waje alani nabiyya, ran da aka haife shi. To mutum yana iya tambaya da Annabi Isa da wannan manzon wa ya fi daraja? An san manzon Allah shine fiyayyen halitta, shine fiyayyen annabawa. To me kaga idan magana jariri fifiko ne da sai ya zama shi ya fi kowa ke. To me yasa shi annabi aka jira duk da shi ya fi wannan daraja sai da ya shekara 40? Akwai hikima a wannan. Hikimar ita ce domin su mutane su san wannan mutum, su yi masa shaida a irin rayuwarsu, ya zama ɓangaren rayuwarsu gaba da baya, ya san su su san shi, ta yadda in yi magana sun san wake magana. Sai ya taso a cikinsu, ya girma a cikinsu, amma ɗabi'ansa ta bambanta da irin tasu. Ya zama shi komi nasa yana ɗore ne bisa wata ƙa'ida wadda take ita ce ta dace. Sun san shi a da riƙon amana, sun san shi da gaskiya. Kowannen ka taɓa zai gaya maka bai taɓa wannan mutum bai taɓa faɗan ƙarya ba, saboda riƙon amanarsa har suka yi masa laƙabi da al'amin. Ya zama in mutum zai tafiya yana jin tsoron wani abin wata dukiya ta sai na tanto yanzu kada in aje ta wajen wani ne ta salwanci, sai a ce ka kai ma al'amin mana, wanda ajiya ko amana ba ta tozarta a wajensa, sai kai ba shi ajiya. Komin daɗewa lokacin da ya dawo yadda ya ba da ajiyar na haka za a ɗaukowa ba shi. Don haka ne ma ya zama har ainihin shi ne ya raba musu gaddama akan al'amarin Hajar al-Aswad yayin da aka suka sake ginin Ka'aba. An ce Ka'aba lokacin dama ba ta da rufi a wannan lokacin, ba ta da rufi fa, katanga ce haka a kusurwa huɗu. Wannan me ke faruwa da wannan ne? Ainihin katanga ta kewaye Ka'aba, wa'annan katangogin guda huɗu, amma babu rufi a sama a lokacin. Kuma sai aka ga ainihin wayansu bangayen sun fara tsatsagewa. To sannan dattawan gari suka yi shawarar cewa ya kamata a sake gina Ka'aba ɗin nan.
To sannan kuma duk dai suna jin tsoron to ya za a yi to da tsohon gini din. Wasu suka ce to ai sai a rusa shi ne ainihin a sake gina sabo a kai. Suka ce yanzu ɗakin Allah ɗin za a rusa? Suka ce to ai ba da nufin barna ne za a rusa ba, da nufin gyara ne. To ana dai jin tsoron kar a zo a taɓa a jawo jibo fushin Allah. To har sai wani ce to ku saurara, ku dubi abin da ya faru da ni, in zan je in fara dan bugawa, in ba abin da ya faru da ni shikenan. To sai ya nufi Ka'aba din da magirbi yana ya Allah ba fa lalatawa zan yi ba, za mu dan bangala ne domin mu gyara. Yana ya dan buga haka sai ya ji shiru, ya dan ballo ya ji shiru, aka sai aka ce to ai shikenan, to Allah ya yarda ke. To sannan aka rusa Ka'aba. Amma da suka je suna ƙoƙarin su bantaro foundation din iyam din da akan shi Ibrahim alayhi salam ya gina Ka'aba din, shi ma ya ga wannan foundation ne bai san wanda ya gina ba. Da suka nemi su taba sai suka ji ƙasa ta yi gidi gidi gidi, suka ce to ban da wannan. To sai aka ƙyale wannan, aka ɗebo, an ce har da manzo Allah lokacin a wajen ɗebo duwatsu, har ma sai da suka ba da ƙa'ida cewa duk wani infaki da za a bayar dole ya zama na dukiyan halas. Saboda haka mai cinikin haram to ba buƙatar gudunmuwansa a wajen infakin sake gina. Sannan kuma mutane su za su je su ɗebo duwatsu da kansu, aka zo haka na haka na aka sake gina Ka'aba. To sai magana ta taso akan mai da Hajar al-Aswad a inda yake. Sai kowace kabila kun san su dama da kowane zai ga su suka fi fifiko, saboda haka su manema suka dora Hajar al-Aswad a mahallinsa. Sai kowace kabila ta ce ita ce za ta dora, wannan kabila ta ce suka ce ban da mu ba wanda zai dora Hajar al-Aswad a wurin. Wannan suka ce su ne, waɗannan duk kowanne sa ganin duk wanda suka dora za su yi alfahari da cewa su suka fi su ne ma suka dora Hajar al-Aswad a mahallinsa. Kuma sauran mutane za su ga sun fi sauran a matsayin cewa su suka ke ɓanta da ɗora Hajar al-Aswad. Dama an yi rabon gini ne a yayin da ake gina, kabila kaza su gina kusurwa kaza da kabila kaza, an rarraba mu kabiloli ko kabiloli da kaza da kaza da banuwa da banuwa da kusurwa kaza da banuwa da banuwa da kusurwa kaza, haka aka yi gina har aka kammala aikin gayya ne. To yanzu tsora Hajar al-Aswad fa sai kowace kabila ta ce ita ce. To da gaddama ce gaddama aka sallama wa kowanne, sai wasu suka ɗauko kwatanniyan jini, sukan yi wani abu haka nan, sukan don a nuna abu na da muhimmanci sai a yanka ko sani haka a jinin da aka yi shekarwa ina tattara shi a kwatanniya a tsora a sa hannu a ce ai sauran tsuwan jini. Suka zo da kwatanniyan jini suka sa hannu suka ce in ba su ba sai dai a yaki. Duk yan kabilan su, duk shugabannin kabilan suka sa hannu, in ba su za su ɗora Hajar al-Aswad a mahallinsa ba sai dai a yaki. Suka ce a kuma haka ne, to mu ma haka, kuma ma in ba mu ba ne sai yaki. Saboda haka yanzu ana shirin ne yanzu dai ga batun Hajar al-Aswad, yanzu kuma za a yaki a kashe kashe. To sannan wani mai hikima a cikin su ya bayyana, ko kuma wani mutum aka ce ya bayyana, ba san kowa ne ba, ya ce ya jama'a, maimakon a ce a yaƙi a karkashe juna a kan ɗora Hajar al-Aswad, mu sa wani mai hukunci a tsakanin mu mana, wanda yake duk hukuncin da ya yanke sai mu ɗauka. Sai suka ce eh to mun yadda. To sai to ya ina za a samu mai hukuncin? Sai aka ce to yanzu muna nan ba wanda ke cikin Ka'aba ina in ba mu ba, saboda haka wanda ya bullo ta wannan ƙofa din shine alƙali. Sai ga al'amin ya bayyana, haba sai kowai rude amin amin amin, ya yi daidai ga mai amana. Duk suka yi sallama akan cewa shi ne zai su duk hukuncin da ya yanke shi kenan. Sai ya fito da ya cire mayafinsa ya shimfiɗa, ya ɗauki dutsen da hannuwansa masu albarka ya ɗora, ya ce to kowace ƙabila ta kama gefe.
Sai aka kakkama, sai aka tafi da shi da aka kai kuma shi ya ɗauko ya ɗora, sai aka ce ya yi daidai, ka kowa ma ya ɗauka, an huta. To wannan an ce wannan alamar ya auku lokacin shi yana ɗan shekara 25 ne, kamar shekara 15 kenan kafin a yi masa wahayi. To sannan kuma saboda sanin da suka yi masa, yayin da aka yi masa wahayi ya kira gangami, wani abin da sun saba da shi suna kiransa wani abu mai kama da hakan, wanda idan mutum ya isa kira jama'a sai ya kira su ya banu wane, ya banu wane, ya kira gida-gida. To in aka ce wane ke kiran gangami, sai a ce wane ne. To sai wanda ya isa ya kira, ba kowa ne zai ce ina su banu wane, ina su su zo ba. Da aka ce me ke faruwa ne, aka ce alamin ne ke kira, ce a to wani abu ne muhimmi. Duk sai jama'a suka tattaru akan wani dutse, ana ce mashi dutsen Abu Qubais. Duk aka harhaɗu har sai da na ƙarshen su ya zo, duk aka zauna ana sauraron sa. Shi yana tsaye, su suna zaune. Ya ce da su, yanzu inda kuke zaunen nan ina tsaye, in nace muku ina na gashi can ina bayan dutsen nan ina hango rundunar mayaka sun zo su kawo muku hari, za ku yarda? Duk suka ce za mu yarda, saboda baka taɓa faɗan ƙarya ba, tun da kake abin da kake faɗa gaskiya ne. To sannan sai ya ga musu ceto, wato ainihin wato to yana musu gargaɗi gaba ga azaba mai raɗaɗi, cewa an aiko shi da saƙo, kuma wanda ya fi saƙon nan ya tsira, wanda kuma bai bi baya halaka. To tunda ya kafa musu hujja akan cewa duk abin da ya faɗa za su yarda, su kuma sun yarda cewa za su yarda duk abin da ya faɗa. To yanzu gashi ga abin da ya gaya musu, sai me ya rage? Ba sai yarda ba. To sai hamiya ɗin jahiliya ta ɗago ma Abu Lahab, duk da gidansu ɗaya da wannan manzo, shi kuma sai yana ganin to ai idan mutum ya zama babba a gida, duk saura kuma suna zama ƙarƙashin kariyansa. To yanzu ɗan ƙaninsa ne babba a gidansu kenan. Sai zumbur ya tashi ya faɗa abin da ya faɗa, har da tunkuɗa manzo Allah da hannu ya tashi. To sai ya zama shikenan, sai aka watsi. Wannan shine farkon kira alaniyatan. Dama kira ɗin nan ba wai ranar aka fara jinsa ba, dama ana ɗan tattaunawa, ana cewa ka ji abin da ke faru, ana menene, ana cewa Banu Hashim fa a cikinsu akwai annabi yanzu. Sha ba to haka dai suke cewa, yana jin magana daga sama. To ana ɗan tattaunawa haka cewa cikin Banu Hashim fa suna da annabi irin na Ahlul kitabi, irin Musa da Isa. Shi da gaske ne, wane ne? A ce alamin ne. Wani ce eh to lalle ta yiwu al'amarin sa fa ya bambanta da na kowa. Su ce kai dai kama bakinka. Kafin umarni ya zo da bayyana kira, don farkon al'amari an ce manzo Allah ya gargaɗi mutanen gidansa ne, wa anzir ashiratakal aqrabi, domin su suna da wani nizami a wancan lokaci na cewa ainihin mutum yana samun kariyan gidansu. Akwai fasila, wa fasila ta allati tuwi fasila ita abin nan, wasu na cewa fasila kamar kaɗan ne daga cikin ƙabila. Ƙabila tana ɗan faɗi, sannan akwai fasila, akwai batan, akwai mai gasa nan da an san rarraba, amma duk dai tushen ɗaya ne na cewa ko ƴaƴan waye. Domin Quraysh gaba ɗayan ka ɗauki Quraysh gaba ɗaya ba za ka kira ta fasila ba, kana iya ce mata ƙabila ita, amma babba ce, ko kuma ka ce mata to tana iya ce mata ƙabila. To a cikin ta kuma tana da ƙananan ƙabiloli. So ina ƙananan ƙabiloli ana iya kiransu fasa'il. Saboda ko me ya taso kai zaka nemi kariya ne a gidanku. Wannan nizamin kuma Ko a saƙon annabi lazim irin shi ne. Kamar yanzu da ainihin mutum zai wa'azi yanzu, dole zai amfani da abin da ke yanayin da yake samuwa ne a daidai wannan lokaci namu, ya amfani da su ya wa'azi. Wato zai la'akari da yanayin siyasa da yanayin al'ada da yanayin sauransu, duk yadda ya kama haka nan zai amfani da. To shi kuma yanayin lokacinsa shi ma zai amfani da. Don haka ne amfani da duk wasa'il ɗin da suke samuwa a lokacinsa, kamar haɗuwan kasuwan Okaz da yakan je wa'azi masala, da kuma kariyan da misali ya samu daga gidansu, don al'adar mutanen lokacin ke. Don haka farkon farawa da mutanensa ya fara, domin a yadda nizamin Maka yake, to dama ka tabbatar sauran ƙabilu za su yi hujumi a kansu, saboda ka dole ya ƙarfafa gida wanda za ta kare shi. Sai da aka yi shekara 7 shur wannan addini yana tsakanin Banu Hashim. Na wani sun ƙoƙari su murguɗa tarihi da ƙarfi da yaji, saboda da ƙabilancin ya taso sai aka nemi fifita waɗansu. Alal misali, inda aka zo da wani bayani na cewa farkon wanda ya musulunta cikin yara shine Ali, farko cikin mata Khadija, farko cikin bayi Zaid. Na ji na ɗayan wani magana ranar Gadir, ba sai na maimaita abin na faɗi lokacin ba, amma hamzari ba gudu ba, ana so ne a ce ga wani wanda yake shine farkon wanda ya musulunta, ko shi yasa sai Ali ya zama yaro, Khadija ta zama mace, Zaid ya zama bawa. To idan wanda ya fara musuluntin cikin mutane, ko da ke wannan bayanin lalle hankali ma ba zai yarda da shi ba, domin yanzu da za a yi tsere za a raba kofi, wanda ya zo na ɗaya za a bashi kofi, sai yaro ya zo na ɗaya ba sai a ce kai cikin yara ne kaza kaza, sai mace ta zo na biyu sai a ce to ke kuma cikin mata ke kika yi na ɗaya ke dakata, sai wani ƙarƙarfa ya zo aka ce to kai kuma cikin baƙaƙen fata kai kuma kai ne na ɗaya, sai can sai wani wanda ake so sai yau ga na ɗaya ya zo, alhali shi ya na 18, sai aka ɗauki kofi aka miƙa masa. To an yi adalci? Ai ma idan aka yi tsere yaro ya zo na ɗaya, aiki ne ya nuna jaruntaka, tunda ya yi tsere da manya ya tsere musu. Ai ya kamata ya zama shine aka fara a ce kai abin ma ai jaruntaka da kaza ga ma ta wuce ma yadda ga kai yaro kuma gashi kai ka zo na ɗaya. To a wannan dai yana nan mutane na ta faɗan shi, zaka ji suna karantawa kuma suna faɗa kamar a kukuturu cewa wani ne ya fara musulunta a cikin mutane, a rijal mazaje. To Ali fa cikin yara, sai da Khadija fa cikin mata, ta ɗaya a mata, Zaid fa ba cikin bayi. Duk da sun san baya da za su ce wa'annan ba su musulunta ba don su ne gidan manzo Allah. Don shi manzo Allah ya riƙi Ali a matsayin ɗa. An ce an taɓa yin tsananin wahala, an sami ƙarancin abinci, sai Abbas ya ba manzo Allah shawara lokacin ba a yi masa wahayi ba, ya ce iyali sun ma Abu Talib yawa, wannan dattijo iyali sun masa yawa, ga kuma halin da ake ciki na matsi yanzu, yadda za mu yi mu rage masa yawan yaran da ke yake ciyarwa. Ni yanzu zan ɗauki Hamza, kai kuma ka ɗauki Ali. Sai suka yi hakan. Abbas ya ɗauki Hamza, shi kuma Muhammadu ɗan Abdullahi ya ɗauki Ali.
Saboda haka Ali ya girma a hannunsa ne, da shi da matarsa Sayyida Khadija. Jafar, Abbas, o ni mai wani Abbas na ce ko? Ja'far ne ko? To sai ya zama na kenan yanzu sun ga ce shi kuma Zaid ya kasance a lokacin ainihin Khadija ta je gaida wani yayanta, sai ya bata yaro, ya ce ya ga an kawo shi ne a kasuwa ya siya, to yanzu gashi nan ta ɗauke shi je mata hidima. Sai ta zo da shi, ta kuma sai ta ba manzo Allah, ta ba mai gidanta. Shi sai saboda haka sai ya zama hadimin Zaid, ya zama hadimin manzon Allah. To aka ce wani lokaci shi da yake asalin a wancan lokacin aka riƙa satan mutane, a saci mutane a ji a sayar. Shi zai da yana da iyayensa, ba bawa ba ne, yana kiwo ne a baya a kusa da garinsu, barayin mutane suka zo suka sace shi, suka yi maka suka sayar da shi. Saboda haka mahaifinsa ya da yana begensa, yana kuka, har yana wa'insu baitocin waƙa, yana Zaid kana da rai ne mu sa rai ko kuma ka mutu mu fidda, don yana son sa sosai. To nan sai ga labari ya zo masa cewa albishirinsa an ga Zaid a Makka, kuma an ga yana bawan wani mutum wanda yake a babban gida, mutum mai mutunci wanda duk garin ana yaba mishi, kuma gashi dan manyan mutane. Suka ce to shikenan, wannan mun ji daɗi, yanzu muna jin shi wannan mutum yadda ake ba mu labarin sa, don labarin manzo Allah ya riga ya ko ina cewa lalle muka je muka roƙe shi zai yadda ya sayar mana da ɗanmu. Suka yi guzurin dukiya, suka kama hanya, suka je Maka, suka ce ya kai ba Hashiman dangi, suka yabo dai, suka yabe shi, mun ji labarin ɗanmu ya zama bawa a wurinku, muka kuma san kuma ko kuma mutane ne masu mutunci, muna roƙon in ka yarda da Allah ka saida mana da shi, ko nawa ne za mu biya daidai gwargwado abin da muke iya. Lokacin zai bayana an tura shi wani hidima, sai ce to shikenan, in zai da ya dawo, in ya yarda ya bi ku ba sai kun ba da komi ba. Sai ga Zaid ko ya dawo, suka duba ko suka gano Zaid ne. Sai amma sai ce mishi ka san wa'annan? Ya dube su ya ce eh, wannan mahaifina ne, wannan kuma dan uwansa ne. Suka yi ta murna. Ka ce to yanzu ga ya ce gashi sun zo suna son su fanshe ka, amma ni in har ka yadda ka bi su to ba zan karɓi komai ba daga gare ku ba, kana iya bin su, kai ɗaya ne. Sai ce a shi ba zai bi su ba. Suka ce zai yanzu ka da ka zan kasance ɗa tare da iyayenka, ka gummace ka zama bawa a wajen wani. Sai ce ya baba, bari maka wani bayani, amma ba zan yi a gaban sa ya ji ba. Kuma suka keɓe ya ba su labarin wannan mutum abin da ya gani daga gare shi ba zai bashi bara ba. Ya ce kaji kaji kaji. To bai wani bayani ya musu, wani bayani ya musu, suka ce zauna tare da shi. To kai wani bayani ne ɗanka zai maka ka yadda ya zama bawan wani? Ka san lalle abin da ya gaya musu game da manzo Allah ya ga waɗansu abu lokacin ba manzo Allah wahayi ba. Suka ce sun yadda ya zama, suka ce shikenan ya zauna ya ci gaba da zama bawan ka. To daga rannan manzo Allah ya yanta shi, ya ce masa daga yau ka zama ɗa, ka zama ɗanmu. Saboda haka ma a da akan ana yin abin da ake ce mata banni, a ɗanɗantar da mutum, wato shi ba ɗan wani a maishe shi ɗa, sai ana ce masa ainihin Zaid bin Muhammad, haka suke ce masa a lokacin. Sai da aya ta sauka ta ce a daina kiran mutum wani ɗan wani in ba shi ne mahaifinsa ba. Aka ce ku kira su da sunan iyayensu ne, ku ce wani ɗan wani wanda ya haife shi. In kuma ba ku san iyayensu ba ku ce masoyanmu, amma ba ɗanmu ba. To tun daga nan sai aka daina ce ma Zaid bin, aka daina ce masa bin Muhammad. Amma da can su Zaid bin Muhammad suke ce mai, su suna yin hakan, sai a ce wani dan wani alali ba shine ya haife shi ba, a ce ai ya mishe shi ɗani. To wato kenan shi lokacin Muhammad dan Abdullahi ya mai da Zaid ɗansa. To yaushe kuma za a yi masa wahayi Zaid ya koma bawa?
Wasu suka ce cikin bayi Zaidu ne na farko a musulunta. Bawan wane? Ko da kuke ce mashi a lokacin Zaid bin Muhammad, ya za ku kuma ku ce mashi cikin bayi shine na ɗaya? Sun ga cewa wato Allah ta'ala ya ma Zaid wata daraja da ba su son su bashi, da darajar da Allah ya ma Ali da Hadija wanda ba su son su basu. To kuma lalle ma ba da gaske ne, ko na wanda suka ce shine na ɗaya ba ko na 18 ma yayi ba. To kuma idan wannan hujja ce, sai mu ce to shikenan, yanzu ma kar mu ja da ku, mu ce muku to na ɗayan ku a cikin mazaje. Mun ji akwai na ɗaya a mata, mun ji akwai na ɗaya a yara, mun ji akwai na ɗaya a bayi, to sai naku na ɗayan. To tambaya, wannan ya mai shi yafi kowa kenan ko daga annabi sai shi ko? Sai su ce eh haka. To waye na uku? Na uku a musulunta. Ka san idan a na biyu kai zan ce ko na biyu, waye na biyu a musulunta? Idan wannan shine na ɗaya ya fi kowa daraja, to waye na biyu? Wannan tambayan ba wanda ya tambaye ta. To da kuka zo kuna ba da mukamanku, wa kuka ba na biyu? Ali kuka ba ko Zaid? To na biyunku shine na biyu a musulunta. In yi riga musulunci shine ɗaukaka, na biyunku a mukami shine na biyu a musulunta. Duk cika za su ce mana suna da labari na cewa ya taɓa zaro takobi tsirara, ya ce yau sai ya kashe Muhammadu. Ya ce yau wannan mutum ya zo da sabon addini, ya wawaita addininmu na da, ya zagi iyayen gijinmu, ya wawaita kakanninmu, ya raba mu da 'ya'yanmu, yau sai na kashe shi. To yana tafiya da takobin yana neman annabin ya kashe, sai ya haɗu da wani, ya ce ina za ka? Ya ce wannan mutumin da ya zo sabon addini yau sai na kashe shi. Sai ya ce to wata za ka kashe gobara a gidan wani alhali ta kama a gidanka? Ya ce waye musulunta a gidan? Sai ce baka da labarin kanwaka wance ta riga ta shiga addininsa? Sai ce to bari ya fara da ita. Wannan labari ne. To sai ba labarin zan baku ba, sai ya je tirin tirin, ya je can har yadda ki kanwan, to sai kuma ya kama shi, sai ce to bar ma ya je musulunta. To sai je gidan Arqam bin Abi Arqam, inda manzo Allah yake tare da wanda suka imani da shi, suna koyi, ana ake karantar da su. Sai je buga ƙofa, suka leƙa suka gan shi da takobi tsirara, suka ce to wannan mutumin ga alama ya zo da sharri, aka rasa ya za a yi. Shi to can sai aka ce Hamza ya ce, wannan ruwayan su ne, Hamza ya ce a buɗe masa ƙofa, inda sharri ya zo mu kashe shi da takobinsa, in kuma da alheri ya zo masha Allah. Da ya shigo kawai sai ya imani, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, aka yi ta murna, duk aka yi ta murna a wurin. Kaga an nuna ba shi ne na biyu a musulunta ba ke. Kaga gidan shaƙe yake da mutane, kaga gidan ma na wani ne, Arqam bin Abi Arqam, kaga ya riga musulunta, ana taro a gidansa. Ko ba haka ba ne? To me yasa ya zo na biyu a mukami? In riga musulunci ne shine ko kuma ya abin yake ne? To na ukun ku kuma fa, shi kuma yaushe musulunta? Shi ma shine na uku a musulunci. To Ali da ya zo na huɗu shine na hudun musulunci kenan ko? Wato ina ga muku wannan don kuma cewa dama akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa wanda ya kalminating ya zuwa waƙen Ashura, saboda wasu sun imani da annabi ɗau'an, wasu sun yi karhan, wasu sun yi haufan, wasu sun yi ɗama'an. Akwai wanda suka imani da annabi ɗama'a, domin tun kafin bayyana annabi labari ya riga ya bazu, bokaye sun faffaɗa cewa wannan akwai manzo yana nan zuwa na ƙarshe wanda yake in ya zo addininsa zai ɗaukaka, zai mallaki duniya. Saboda haka wasu sun tsare da cewa ko shi ne wannan, in shi ne gara maza maza mu bi shi mu zama wazirai. Ce to ai kuma in ana taimakon shi kuma akwai shahada. Sai ce to ai na sayar da zan yi, Zan riƙa daga baya daga baya na ka tsaya in na ji kaya kai in noke, haka zan riƙa yi har ai nasara. Don haka wasu zaka ji duk kwama wanda aka yi ba ka ji an kwama da su ba, amma wasu ne manya. Akwai wanda suka yi imani ɗama'a, tun da suka imanin su bukatan su shine wata rana su riƙe makami. Don haka duk inda ainihin yake da karo to za su ja baya, ba dai da su ba. Amma inda baki ne to sun fi kowa baki. Salaqukum bi alsinatin idadin ashikhatan ala alkhair ulaika lam yu'minu fa ahbata Allahu a'malahum. Za su da fele da baki fiyalan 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 za su tsere muku findin kyau domin kwaɗayin alkhairi, ashikhatan alkhair, domin kwaɗayin alkhairi muqami. Irin su ne Allah ta'ala ce ulaika lam yu'minu fa ahbata Allahu a'malahum. Don ranar gwajin imani ya zo sun gwada cewa suran nan ba sadaukar da kai za su yi ba, ko ba lura ba. Saboda haka akwai wanda suka imani tsama'a, akwai wanda suka imani karhan, wanda suka imani karhan wanda yake bayan fatuhun Makka kenan, baya da suka iya tun bayyanan wahayin suke faɗa da wannan annabi har ya zuwa lokacin da ya zo ya ci su da yaƙi suka sallama dole. Akwai wanda suka yi domin su kare jinainansu, don sun san yanka su za a yi, domin su kare jinainansu suka bayyana imanin fatan baki aka amsa, aka bar su da na zuciya, suka riski abin da suka muradinsu, aka bar musu jinin nasu. Wato masu yi haufan kenan, haufan watsama'a. Akwai kuma kar ɗau'an da karha. To akwai masu imani kuma fi sabilillah tsawa, sun yadda wannan manzo ne Allah ya aiko shi, sun yadda, sun imani da Allah, sun imani da manzonsa, da saƙon da Allah ya aiko manzo da shi, suka bi da dukkan zuciyarsu. Saboda kana iya raba mutane hakan imaninsu, wane ne ya ɗau'an, waye karhan, waye haufan, waye ɗama'a. Lokacin da wato ina faɗa muku maganin cewa ainihin lokacin kiran nan sai ya zama sai aka fara da gida, sannan aka fara kiran waje. Lokacin da ainihin aka umarci manzo Allah da ya bayyana kiran, sannan ya fara bayyana kiran nan, sannan kiyayya ta fara ɗagowa. Wata kiyayyan ta hasada galiban ta ma haka ne, musamman na manyan mutane, dun ainihin ba ainihin kowa da kowa ne ya kiyarda ya karɓi saƙon nan ba. Da yawan mutane sun san saƙon nan gaskiya ne, amma manya sun kiyarda. Ba don komai ba sai suna ganin su yanzu wannan al'amari yana nufin ɗaukaka za ta je gidansu ne, tun da gashi a cikinsu an sami wanda Allah ya zaɓa. Wannan yana nufin kuma za su sami ɗaukaka. Duk da yake ɗaukakan nan na Quraysh, na Banu Hashim za su sami ɗaukaka hakan labudda, tun da dai manzo Allah nan ba Hashimi ne, saboda haka lazim Banu Hashim za su sami ɗaukaka birbishin sauran gidaje, an ki ko an so. Amma kuma sauran gidajen kuma ba su kuma Quraysh ba su sami ɗaukaka ba, Larabawa gaba ɗayan su ba su sami ɗaukaka ba. Kaga ranar Quraysh za ta ɗaukaka, Larabawa ma za su ɗaukaka. Dan ma an rawaito cewa su dattawan sun haɗu suna cewa to yanzu tun Abu Talib dun shi dattijo ne suna saurara mashi, suna tunanin cewa tun Abu Talib yana da rai su je su same shi a roƙe shi ya hana manzo Allah wannan da'awa da yake, don kar ya mutu ya zama kun ba wanda zai iya hana shi. Yace mutum tsohon nan na dare mu je mu ga mashi ya hana ɗansa wannan kira. To suka dattawan gari su aka je aka haɗu aka sami Abu Talib, suka ce to ya dattijo, gashi yana cikin manyan garin nan, gashi wannan ɗanka ya zo da sabon abu, ya wawaita kakanni, ya ce duk ba addini suke iyaye da kakanni, ya zagi iyayen giji, Ya ce masu katangi da duwatsu da hogga. Mu kuma duk ya maishe mu ba kowan kowa ba, ya kangarar da 'ya'yanmu da bayinmu. Duk lokacin sai raunanan mutane ke imani da annabi, sai bayi suka sha wahala, sai yara su sha wahala a hannun iyayensu, amma da tawa ba su yarda ba. To sai Abu Talib ya ce to bari a kira shi, a kira ya ce to ina dattawan jama'an ka ne, saurari abin da suke cewa, sun ce kaza, sun ce kaza. Sai ce ya baba, ba zan kira su zuwa ga abin da yake alkhairi gare su ba, ina kiran su ne zuwa kalma ɗaya rak, in sun faɗe ta duk Larabawa za su addinantu da wannan kalma ɗin, sannan kuma za su mallaki waɗanda suke ba Larabawa ba. Aka ce sai Abu Sufyan ya ce kawo mana kalman, za mu baka 10 kamar. Sai ya ce la ilaha illallah. Sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan, wannan kawo wata kuma ba wannan ba, ya ce ita kenan. Sai suka tashi. Dama sun wani babbake ne, wai don kada ya samu wurin da zai zauna, sun babbake wurin. Sai suka kakkaɓe riga duk suka tashi cewa ba wannan kalma. To sun gane, su sun gane ma'anan kalma ɗin, suna ga ta saka ga kamar sassauƙa, amma sun gane ma'anan da ke. In ka ce la ilaha illallah kai da babu ubangiji sai Allah, wannan kuma manzon Allah ɗin nan ne guda ɗaya rak, abin da yake nufi shi za a bi. To kuma su ba su bi ba. Idan Allah ɗaya ne rak kuma ya aiko manzo da saƙo, in ka yarda Allah ɗaya ne kuma wannan manzonsa ne, yanzu bai za ka yi? Za ka bauta Allah ɗaya ta hanyar saƙon da wannan manzon ya zo da shi. Wani ya nufin waye babba? Wannan manzo. To me suka ce? Awun zula alaihi dhikru min bainina, awun zula alaihi dhikru min bainina. Yanzu ga mu ga wani ga wani ga sanato wani ga sanato wani ga sunan, duk sai a ce shi ne a cikin za aka ɗauka. Ga miloniya wani, ga tsohon ambassador wani, ga tsohon gwamna wani, ga kaza da kaza, duk a ce wai yanzu wannan ne shi ne Allah zai aiko mana saƙo. Wato in ma Allah zai aiko da saƙon, ya kamata ya duba ɗaya daga cikin manyan mutanen nan ya zama su ya aiko, shi ya aiko, sai ya zama ba cikin mu ne, mu da yake dama mu ne manyan gari. Maimakon a ɗaki ɗaya daga cikin mu a turo, sai aka ɗauko wannan yaro ko honorable ba mu liƙa mashi ba. To amma sun manta da cewa an aka ce to a cikin mu duk cikan mu wa ya fi riƙon amana, a cikin mu duk cikan mu wa ya fi gaskiya? To ka san za su ce shi ne, to amma ba son a ce shi ɗin ne. To kuma kaga an yanke musu hujja kenan da zaman manzo Allah tare da su kafin wahayi ya yanke musu hujja cewa ya fa fi su, ya fi su. To a lokacin suka ga cewa to wannan lalle al'amarin nan yana nufin in an bi wannan Banu Hashim za su ɗaukaka. Kaga gasan da aka yi na da tsakanin gida da gida, yanzu ba Hashimawa sun yi fintin kyau kenan. Ko da ke an samu ɓata gari a cikin Hashimawa ɗin, ya ce tun da abin ba shi bane shi ma duk dai har don haka nan ma aka ƙaurace ma Hashimawa, aka sa musu takunkumi. Takunkumi irin wanda ba a san ana sa shi har yanzu ba. Kaza akan ce ana an kaga ba takunkumin tattalin arziki ko a hana sai da mutum wa'yansu abubuwa ko a daina hulɗa da shi ta wa'yansu ɓangarori. To su yadda aka yanke ma Hashimawa, an tattara su ne gaba ɗayansu aka sa su a wani kwazanzamo. Dama Maka wuri ne mai duwatsu, saboda haka shi'ib shine wurin da ke tsakanin dutse da dutse. Ga sami wani sarari tsakanin dutse da dutse, shi ake ce ma shi'ib. Aka kai su Shi'ib Abi Talib, aka tattara su nan, aka zo aka rubuta ka'ida Doka cewa daga yau kar wani ya sake hulɗa da Banu Hashim, kar wani ya sayar masu ko ya siya daga gare su, ko ya aurar masu ko ya aura daga gare su, har sai sun sallama ɗansu Muhammadu ɗin nan an kashe shi an huta. Don dama sun je da wani tayi ga Abu Talib, suka ba shi wani yaro saurayi, wai gashi ya ɗauka a matsayin ɗayan da ya ɗani. Ya ce to sai me kuma, shi kuma ka kawo Muhammad mu kashe. Sai ya ce wato kun ba da ɗanku in ciyar da shi, ni kuma ba ku nawa ku kashe. To shine nan tunda ba Banu Hashim sun goyi bayan ɗan gidansu suna kare shi, to an ƙaurace musu yanzu ba za a yi hulɗa da su. Aka sa masu gadi suna tsaron kofan shiga wannan kwazanzamo da ke tsakanin dutse da dutse, aka sa ma masu gadi ma akan duwatsu suna tsare. Sau haka wannan tsaro ya wuce kurkukun da ake yanzu, wanda akan kulle mutane a wani gida a sa su a wasu ɗakuna a kukkulle, amma a riƙa kai masu abinci. Shi wannan an ce kar ma a kai masu abinci. Aka rubuta takarda har da farawa da bismika Allahumma, wannan shine abin da Qurayshawa suka yarjejeniya kai, daga yau ba za a sayar ma Banu Hashim ba, ba za a saya da gare su ba, za a aura da gare su ba, za a aurar musu ba. Kuma duk wanda ya saba wannan azzalimi ne, wa alaihi la'natullahi wan nas ajma'in. Aka rubuta wanda duk ya saba wannan yarjejeniya azzalimi ne, kuma la'anan Allah da na mutane duk suna gashi. Aka liƙa a ƙaba, aka sa a cikin aka buɗe masallaci, aka saka aka makala, aka ce to da shi kenan. Ya zama ba a an abin da suke da shi na abinci, wanda yayin da aka tattara su auren aka tsare shi suka gama cinyewa. To da suka ga abinci ya fara karanci, suka ce su manya su hakura a ba yara abinci. Ana ba yara abinci, su kuma manya suka zauna da yunwa, suka ci ganyayyaki. Sa'an ta kai mu har sun hambuɗi yashi saboda yunwa. Haka suka rayu shekara 3. Ya ake suke samu su dan sami abinci? Aka ce ainihin matan da ba a kora ba na Banu Hashim da suka yi aure a wayansu kabiloli, su ne in dare ya yi sai su sa baƙin kaya su saje da duhun dare. A zamanin ba nefa, kuma nafan ba irin nafa na nan mai ɗauke wuta ba, ba su da ba lantarki, ballantana wani ya kunna fitilla. Saboda haka in dare yayi zaka ga gari duɗum ne. To sai ainihin su matan Banu Hashim da suke aure a wayansu kabiloli, in dare yayi sai su kunsa abin da ya sauƙaƙa na abinci su sulale, suna ganin mai gadi ta nan bai gansu ba, tunda sun saje da duhun dare, su bi ta wani wuri su zagaya su je su kai musu abinci su dawo. Aka ce ma asalin matan musulmi suka shiga sa bakin kaya ke, wanda yawan har ya zuwa yanzu haka na sa bakin hijabi. A nan ya samo asali, suna sa wannan baƙaƙen kayan ne don su saji da duhun dare su ɗan kai ɗan abin da za su iya kaiwa na abinci. To haka nan Banu Hashim suka zauna har shekara 3. To sannan abin ya fara damun waɗansu, wasu daga cikin dattawa ɗin suna ganin wannan abin duk ba wani ya kitsa wannan mugun alhaba'is ba illa Abu Jahal. Duk da Abu Lahab shi ma ya fita ya dangi ya je wani kabila ya zauna. Ana yana tambayan Hindi, ya kika ga abin da take ka kyautata, kai ka abi kai daidai, ka bar kabilan ku ka zo cikin kabilan wasu. Shi kuma wai saboda jin haushin kada ɗan ƙanin sa ya ƙarfafa ne. Wato wannan zai nuna muku ɗabi'an Qurayshawa akan kabilanci, yawa, wanda shine ya sake dawowa bayan musulunta ya sake aiki. Suna da tsananin ta'assubanci akan wannan.
To sai yayin da ainihin manzo Allah ya ba Abu Talib labarin cewa wannan takardar da suka rubuta suka sa a cikin Ka'aba, ainihin wasu ƙwari sun cinye duk rubutun da suka yi banda sunan Allah, banda bismika Allahumma da suka sa, shine kawai ta bai. Ana cewa ko tururuwa ce ta je ta cinye, ko gara, ko wani abu dai mai kama da haka, cinye duk rubutun da suka yi na yarje. Ta bai layi tana ta cinyewa duk rubutun ta bashi, ta cinye rubutun ta bar sauran takarda, sai ta bar bismika Allahumma, wanda ya nuna wata mu'jiza ce. Domin idan ainihin gara za ta taushe takarda, tana taushe shi gaba ɗaya ne, ba ruwanta da ta ce daidai na an rubuta kaza ba zan ci nan ba. Kuma sai wannan zan ba takardan aka cinye ba, rubutun aka bi layi layi ana cin rubutun, aka cinye rubutun aka bar hororo, shi kuma daidai bismika Allahumma aka bar shi, sauran takardun inda ba a rubutu ba kuma yana nan lafiya. To shine Abu Talib ya fito ya ce to ga abin da ɗana yake faɗa, in ko haka nan ne ya nuna abin da kuka yi ba daidai ba ne, mu ne akan gaskiya. A fito da shi takardar. To shine aka fito da takarda aka duba, sai gashi ko kamar da ya faɗa, bismika Allahumma ne kawai. Kuma shi bai kaga a kulle ne a Ka'aba, su mabudi na hannunsu, ya aka yi ya sani, shi kun ba zuwa wurin yake ba. To sannan sai ya ce wane ne ya fi cancanta da sihiri tsakanin mu da ku? Kun san suna cewa ainihin wai Abu Talib shi bai musulunta ba. Wannan magana da ban mamaki, kuma abin mamaki wanda ya ba da labarin har suka yarda da wannan magana ya musulunta ne gab da ƙarshen rayuwar manzo Allah a Makka. Ya zo Makka ya musulunta, ya zo Madina, ka ya zo Madina ya musulunta. Kuma shi ba mutumin ma Makka ba ne, ba Baƙureshe ba ne, mutumin Ta'if ne, Saƙafi. Kuma ba a lokacin ana Makka ya musulunta ba, a Madina ya musulunta, kuma a Madinan ma ba farkon hijira ba, sai can ƙarshe. Shi ne ya ruwaito cewa Abu Talib ba musulmi ba ne. Duk aka duk duniya ana ta faɗa kamar a kukuto, ba wanda ya sani. To ya za a yi shi ya sani? Akalla dole ya zama mutumin Maka ne shi sannan ya ji labari ko? Alhali su mutanen gidan manzo Allah sun sa Abu Talib musulmi ne, saboda wannan ma zai sa su rasa yadda za su yi da musulunta Abu Talib, saboda suna da na ɗaya. Za su ce babansa ne, babansa yayi na nawa, sai su ba shi na ɗaya tsofaffi, sai su ce na ɗaya tsofaffi Abu Talib, a yara Ali, a mata Khadija, a bayi Zai, a barori kuma wane, a raunana wane, sai a ta sai hakan har a samu wani ɗaya a mutane. To ya ce to mu ne muka cancanta da sihiri ko ku? Wato wannan abin da ya faru sihiri ne ko gaskiya? Sannan da yake akwai ruwayoyin yadda al'amarin ya faru, na ce muku akwai wasu dattawan da abin ya dame su cewa Abu Jahal ne da wannan kitsa wannan al'amari, so suka fara shishire magana kan cewa ya kamata a kawar da wannan takarda, mu zaluncin ya isa kanan, ya za a yi mu muna ci muna sha muna zaune cikin kwanciyar hankali, Banu Hashim kuma a basu shekara da shekaru suna fama da wahala. To sannan suka ce to ai yanzu wannan ba zai yadda bane, ka je da za a yi mu shirya ne, sai kawai na mu je mu kawo bakatun a cire takarda. To sai ɗaya daga cikin su ya manna jikinsa da Ka'aba, ya ce ya jama'a, ya za a yi mu muna ci muna sha muna kwance lafiya a gidajenmu, Banu Hashim ko suna zaune cikin wannan wahala yau shekara da shekaru. To ni yadda na jingina bayana da Ka'aba nan ba zan cire ba bayana daga cikin Ka'aba nan ba sai an ciro da takardar nan an yaga ta. Nan da nan ku Abuja da ce ƙarya kake, ba za a ciro ta.
Sai can wani shi kuma yake ce kai ne kake ƙarya, sai an ciro. Sai wani ce eh lallai kam dole a ciro. Sai Abu Jahl ya ce to an shirya a wani wuri ne, an shi wannan ba wannan an shiryo ta a wani wuri ne, tunda ya ga dama sun tsazzauna wannan sai bulka ta sai to shi kenan. Sai aka fito da takarda, sai aka ga bismika Allahumma ne kawai ya rage. To sannan abu fa ya zama wannan manzo jama'a na imani da shi, raunanan mutane na imani da shi, kama kama suna ganin nan gaba abin zai fi ƙarfin su, domin zaka ga bawanka ya ciye da zaka sarrafa bawanka bai da ga dama, da abin da ka ga dama ka ce masa, in ka ce masa wani abu sai ka ga sai ya ce a kawai a ce hala kai ma kana bin Muhammadu din. Taka na aka ta azabta wasu raunanan mutane da kuma bayi. Akwai Khabbab bin Arat wanda aka ce ainihin an ga bayansa baki kirin a yayin yaƙin Badar da ya tuɓe, sai aka ga bayansa baki kirin ƙonanne, yana da ƙonannen baya. To shi ne aka tambaye shi me faru ne aka yi bayan ka, yace ai lokacin shi yana bawa, ya imani da manzo Allah, yana bawan wata mata wanda aka ce garwashi take shimfi bazawa ta ce ya kwanta a kai, jininsa ne in ya gangaro yake kashe garwashi, shine shi fiɗan kwanciyarsa akan ya musulunta. Akwai Bilal wanda mai gidansa kan ɗora dutse akan cikinsa ya ce a yaba shi a garjin rana, zafin rana irin na Makka wanda in ta gasa ainihin yashi, in zaka gasa dankali baka buƙatar wuta, in ka turbuɗe a yashin shi ke kai za a ɗora shi, sannan kuma a ɗauko dutse a ɗora a cikinsa. Aka ce Bilal ya riƙa cewa ahad ahad, shi haka za ka yi ta zama har sai ka bar ka saki addinin Muhammadu. Duk kasu nan gasu nan wanda aka yi ta azabtawa, suka ga duk wannan azaban bai yi ba, banda azabta Ali Yasar, wanda shi Yasar din aka yi masa yankan rago, matarsa Sumayya aka soka mata mashi bayan an gasa, shine sanadiyan shahadarsu, da ɗansu Ammar wanda shi kuma aka azabta, wanda ya zo manzala ke cewa shi ‘yan tawaye ne za su kashe shi. Sai a ranar Siffin aka ga zuwa ‘yan tawaye, fi'atun bagiya, Ammarun takturuhu fi'atun bagiya. To da suka ga wannan ba zai sa su yi nasara ba, domin abin karuwa yake, suna azabta rawana rawana na dagowa, kasan rawana na ta bi nan gaba in suka yi ƙarfi suka yi yawa, ai kaga za a yi ta bawo shi sarkin yawa fi sarkin ƙarfi, za su fi ainihin waɗannan ƙarfafan gari. Sai suka ga cewa to haɗarin nan fa ya haɗari, in dai ba kashe wannan mutumin aka yi ba gaskiya ba za a fasa ba abin da zai faru. Ballantana kuma manzo Allah ya rasa jigajigai har guda biyu, ya rasa Sayyida Khadija, wanda sai da mutanen Makka suka shagiya suka yi ta dararraku ana murna Khadija ta mutu. Aka ce to ma ga wanda za ta taimake shi da dukiya, da wanda za ta take bin Khadija nan ita ce ƙarfin abubuwan da yake yanzu, ma ga yadda zai. To ana nan kuma sai wani abin ƙarin takaici sake faruwa da bakin ciki ga manzon nan cewa Abu Talib ya rasu. To shi kuma suka ce yawa babansa ya rasu, dama suna saurara ma babansa saboda dattijo ne cikin dattawan gari. So saboda haka yanzu ba mai kare shi. To sannan suka ce to yanzu shikenan lokacin kashe shi yayi. Aka yi tunanin to ya za a kashe shi, saboda su Laraba suna da wata al'ada ta ɗaukan fansa tsakanin kisa tsakanin kabila da kabila. Idan wata kabila ɗansu ya je ya sare shi ya kashe shi, to Hashimawa za su rama akan wannan kabilan. To sai suna tunanin to ya za a yi kenan idan aka je aka yi mashi, idan ɗan aka tura wani ɗan wata kabila je ya sare shi, To 'yan ƙabila Hashima za su nemi fansa akan wannan ƙabila. Sai aka ce to ya za a yi ne? Sannan sai tsohon Najiru ya ba su shawara, ya ce yadda za su yi, su sami saurayi ne daga kowane ƙabila, su je da takubba su ɗaga gaba ɗaya su sara sara ɗaya. Saboda haka sai jinin ya yaɗu tsakanin duk ƙabilolin Quraysh, ta yadda Hashima ba su iya ɗaukan fansa daga kowace. Suka ce wannan ra'ayi. Aka samo takubba aka raba ma samari wakilin kowace ƙabila ɗai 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 ɗai. Ba an wawwasa za su ɗaga ɗagawa ɗaya su yi sara sara ɗaya, shi kenan sun kashe shi. Sai a ce to wa ya kashe shi? Sai a ce duk ƙabilun nan ne. Kaga ba za ka ɗauki fansa a hannun wata ƙabila ba ke. Suka ko tafi. Manzo Allah ya san da shirin, ya kira Imam Ali ya ce kwanta a gadonsa. Ya kwanta ya lulluɓa. Saboda haka lokacin da ya fita su sun gai suna kallon mutum a kwance, sun san yana kwance, amma ba su ga lokacin da ya fita. Suna nan Allah ya rufe idanun nasu, suna jiran lokacin da aka tsara su je su yi mashi tsara ɗaya. Ya fita ba su gan shi ba. Sannan zuwa can suka shiga har sun ɗaga za su yi sara ɗaya ɗin, sai wata zuciyar ce a cire mayafin mana. Za ka cire sai aka ga ashe Ali ne. Suka ce ashe Ali ne, ina yake ne? Ce ai ya fita. Suka nan suka fito da takubbar nasu. To ko wannan shirin kisan kabilu ya nuna maka dama can ana da shirin kashe manzon Allah, haɗu gaba ɗaya kabilu gaba ɗaya kashe shi. Bayan an yi a ima a Banu Hashim ya faskara. Duk ina faɗin wannan ne don ka gane tiryan tiryan abu ya ɗauko fata, ya ɗauko tiryan tiryan har ya zo yi waƙen Karbala. Don haka ne ma ainihin Yazidu yake cewa ina ma kakanninsu za su ɗago su yi murna su ga cewa abinda suke tsammani gagarau ne yau gashi ya faru. Ainihin Banu Hashim sun yi wasa da sarauta, ba wani wahayin da ya sauka, ba wani wata ba aljanna. Yau iko ya koma wa Banu wani, an kawar da Banu Hashim. Wato wannan duk wani abu ne tun daga jahiliya ya ɗago tiriyan tiriyan. To wannan manzon da ya tabbata ya sulale ya fita, me suka yi? Sai suka ce shikenan ya tafi. Sai aka shiga kira jama'a, mutumin nan ya fice, duk wanda ya kawo kansa za a tara masa raƙuma wanda zai zama mai dukiya, ko ka kawo shi da rai ko ka kawo kai. Ha akwai kisan wani wanda ya zo ya ba da labarin, ya ce jama'a ni dai na ga wasu mutane biyu a hanyar kaza. Sai maza maza wani ya ƙoƙari ya kautar da shi ga wannan magana, ya ce a su wane ne suka je neman raƙumin su da ya bace ai. Sai ne ya kira shi waje guda ce ina ka gansu, don shi yana son ya zama shi ne ya samu wannan abin nan. Ya to ya karkatar da mutane kada su je su bi shi, sai ya zagaya bi da fatan shi ne zai kawo kai din ya samu wannan dukiya mai tarin yawa. To haka nan har manzo Allah ya isa Madina ba su iya cin masa ba. Wannan na tsallake muku duk abubuwan da suka gudana kafin nan, har da hijiran farko zuwa Habasha, da yadda suka tura tawaga su je su sami Najashi ya sallama musu wa'annan cewa gudaddun yaran su ne wanda suka falle daga dangi, sun tafi bisa jagorancin Ja'far bin Abi Talib. To duk wannan bai yiwu ba, ga kuma yanzu hijira na zuwa Madina ya samu. To sai aka ƙyale tun da ke annabin ma da ana so aka shi ne yanzu ya bar garin an huta.
Ina sai aka bi shi da yaƙi. Da aka zo karon Badar, da Utba da Shaiba da ɗan Utba ana ce mashi Khalid suka fito suka yi mubaraza su uku. Sai wasu Ansarawa suka fito suka ce ku ne su wane wani ce ni ne wane wani, suka ce ya Muhammad, fito mana da danginmu, fito mana da Hashimawa, wannan bakon su ba. Suka ce ba da ku muke yaƙi ba. Kaga su yaƙin a mene suke yi? Ƙabilanci. Yawa ba da su da Ansarawa suka fito, in addini ne kuka zo su, ai kaga ai sai a ce to ai shikenan wannan addinin shi suke bere mu kai, ai kai a'a auro mu da ku ba da ku muke faɗa ba. Suka fito mana da dangin kamar. Sannan ya sa ainihin Hamza da Ali da Ubaida suka fita, duk cikansu Hashimawa ne. Suka ce yanzu mun ga daidai da ku, mun ga abin kashewa. Aka fafata, aka rauke Qurayshawa. Sannan aka yi karon Badar, duk aka rauke gaggagaggan nasu, wannan manya-manyan nan nasu duk ba wanda ya sha. Haka aka koma Maka, suka koma Maka, duk janarori ba su, duk lieutenant general ba su, duk major general babu, duk brigadier colonel babu, major kai saji kawai kuma sai kurata kawai. Duk an rufke a Badar. To kagaran nan bakin ciki kuma ya ƙaru. Yau an je ga kuma maimakon za a mutsuke su, ya zo gashi kuma sun zo. Abin da ya faru kenan, kowane gida sai da ya sami nasa rabon. Suka yi ta koke-koke, suka yi ta kuka, kukan da ba taɓa ganin irin shi. Suka kewaye gumakansu, suka yi kuka, suka yi kuka, har ma kukan ya tsanani, dare kuka, rana kuka. Wasu suka ce kai gaskiya in labari ya je mu Muhammadu zai mana dariya, kukan ba yayi kuka. Sai aka yi doka kada wanda ya sake kuka, kukan mutuwa, ai shiru saboda kada Muhammadu ya je dariya. To shine nan shiru kuma sai mutum ya zauna a ɗaki yana son ya kuka ba hali, sai ya riƙa ya danna kukan kada ya fito a ce ya saba doka, manya sun yi doka a daina kukan hakan. To har wani sai ya ji kukan wata mata, sai ya ce ma ɗansa je ka bincika, da daddare ne ta ji wata mata tana kuka, ya ce ka je ka bincika ko an ba da izinin kuka ne, in ma Abu Karima kuka, ɗansa ya mutu, ɗansa an kashe shi a Badar. Ya ce ko an ba da izinin kuka ne, na ji wata mata tana kuka. Sai je dawo ce wai taguwar ta ce ta ɓace take kuka. Su hayi wani baitin waƙa ya cewa wai tana kukan batan taguwa shi ko ɗansa ya rasa. Da da'awan kiran fansa, Abu Sufyan da ya dawo, da yake shi ba da shi aka yi Badar ɗin ba, ya kauce, abin bai rutsa da shi ba. Da aka ya iso da dukiyansu a Maka, da aka faɗa ya ce to ya rantse ba zai kusanci iyalinsa ba har sai ya yaƙi Muhammadu. Ba ma wannan kawai, ba zai sa turare ba, ba zai sa tozali ba, ba zai kwanta a gado mai taushi ba, ba zai kusanci iyali ba, duk sai ya je yaƙi Muhammadu. Ma'ana sai ya kashe shi in zai kasu, ko kuma akalla dai ya yaƙe shi. Sai ne ya ɗaura ɗamaran yaƙi ya je, amma ya gudu, ya ɗan daidai ya dai cika rantsuwa, ya biya rantsuwar shi da tun da ya je yaƙin, amma da ya gudo ne don ba a kwama ba a wannan yaƙi. Ya dai je ya kai hari amma ya gudu ya dawo gida. Sannan duk ƙarƙarinsu na su ɗaukan fansa ne. A karon Uhud Suka yi abin da suka yi bayan sun kisan kai. Wannan matan Hind 'yar Utba, wanda aka kashe Utba, Hamza ya kashe Utba a karon Badar. To sai gashi a Uhud tana ta ƙarfafa gwiwa, ta ma shirya da wani bawa Wahashi akan cewa in ya kashe Hamza shi ɗa ne. Saboda haka shi bai je da nufin ya yaƙi ba, ya je da irin mashin su ne na mutanen Habasha wanda sukan wurga kawai. Su ko Laraba sun saba suna yaƙi da takobi, ga takobi a fito bi a kara kam kam kam. Shi ko ya zo da wani sabon salo, suna da mashin su na 'yan Afirka wanda sukan daidaici maki su cilla mashi shikenan. Saboda haka shi ba ya zo yaƙi ba ne, ya zo kashe Hamza ne, saboda an mashi alƙawarin lada, cikin ladan har da yancinsa daga bauta. To Hind kuma ita ce ke gaba, 'yar Utuba, matar Abu Sufyan, uwar Muawiya, kakar Yazid, ya gaba da baya take kanga, ta ɗauki ganga tana bugawa, tana ƙarfafa gwiwan mutane, a zo a yaƙi, a zo a kara. Tana waƙa tana cewa in kun gabato za mu rungumi juna har mu shimfiɗa matasai, in ko kun ba da baya mu mun rabu kenan, rabuwan da ba za mu sake haɗuwa ba. Tana ƙarfafa gwiwan ƙabiloli, waihan Banu Abduddar darban bi kullil battar, tana buga ƙaramar ganga. To kai co Banu Abduddar, ya ku Banu Abduddar, ku nuna gwanantakan ku yau yau tsara da kowane takobi. Tana buga ganga tana rawa. Aka fara kwamawan Uhud, nasara ya zama ga musulmi ne. Hind ta zanna a guje, wanda an ta ƙoƙarin a koma, tana ingiza mutane, ku koma mana, haba sun ga abin ba na yi ba ne, suna dannawa a guje. Kafin masu ramat su yi abin da suka yi na saba umarnin manzan Allah da inda yake masu tsaya, ko sun ga ana fahimci su ne kan su biyo su tsaya inda suke. Su kuma sai suka ce to ai manzan Allah tun da ya faɗa ya ce in ana yaƙi ne za an gama yaƙi za a kwashi ganima ban. Sai suka tafi suka bar wurin. Nan ko dama Khalid bin Walid ya riga ya shirya in sun tashi ya biyo ta baya, sai ko biyo ta baya, sai zama a yanda suke gudu suna kora waɗannan, sai ga Khalid ya fito da mayaka ta baya suna faran su. Da sai suka juya za su yaƙe shi, sai su ko nan suke gudu suka ga a ai ma ga can an, sai suka dawo, sai aka rutsa da musulmi a tsakiya, aka kashe mutum 70, ciki har da Hamza, wanda Wahashi dama shi ba yaƙi ya zo yi ba, ya zo kashe Hamza ne. Yana ta duddubawa ya daidaici inda Hamza yake wurga masa mashi, ya shiga ta ƙirjinsa ya fita ta baya. Bayan ƙura ta yaye, Hind ta je wajen gawar Hamza, ta duba ta farin ciki, ta ce bakin cikinta ma bai ƙare ba, a tsaga cikinsa. Aka tsaga, ta ce a fito da hannunta, aka fito da hannun ta gatsa. Shi yasa ta shahara ana ce mata magatsiya, ɗanta kuma ana ce masa ɗan magatsiya. Magatsiya wato wanda ta gatsi hanta kenan. Da Hausa ko yayi daidai da ita, magatsiya, gatsiya ga kuma ta gatsi tsiya, sai ta gatsi hanta, ta so ta ci ne, ta ci hanta sosai, don ko abin ta so ta ci ne sosai, amma ta firzar. Don manzo Allah an ce ya tambaya ce da ta gatsa ta haɗe, sai aka ce ta firzar ne, sai ce ya san Ya san hantan Hamza ba za ta je wuta ba. Wanda wannan da wannan magana, ita wannan da yanzu ake ta maka mata radiyallahu anha, ya nuna cewa ita yar wuta ce. Yace na san hantan Hamza ba za ta je wuta ba, wanda yake nufin ita wannan yar wuta ce. Amma yanzu suna ta maka mata yardan Allah. Sahabiya ce. Kuma kunnuwan sahabban annabi, ina masu kare sahabbai, masu ƙaunan sahabbai, to kunnuwan sahabban annabi ta yanyanke, ta yi tsakiya da shi, ta yi zaran buwan hannu da shi, ta yi kwandagen kafa da shi, da kunnuwan kowane sahabi zai da je ta gutsire mishi kunni guda biyu, ta zurara a igiya, ta ɗaura a wuya, ta ɗaura a hannu, ta ɗaura a ƙafafunta, ta yi rawa shegiya. Amma yanzu suna ba ta yardan Allah. To irin wannan mugun ƙiyayya, wannan muguwar ƙiyayya wanda har zaka keta jiki, fatan jiki, ka fito da hanta ka ci, sannan kuma ka gutsara kunni da hanci ka zurara, don da kunnuwa da hanci ta gutsire, ta zurara a cikin a igiya ta ɗaura, ta yi tsakiya, ta yi zaran buwan hannu, ta yi kwandagen ƙafa, ta yi rawa. Kuma shi ma Abu Sufyan ya zo da mashi ya sami gawan Hamza yana saka ma gawa, yana cewa zuk okak, zuk okak, zuk okak, wai ka ɗanɗana mai yanke zumunci. Sai wani Sayyidar Ahabish, wani shugaban wata kabila, Ahabish ake ce masu, ya ce cikin wanda suka zo da abu, ya ce kai co shugaban mutane ke wannan mummunan aiki, wannan aikin kaskantattu walakantattu, gawa kuma kake so kama maji kan. Ya ce rufa mu asiri, kar ka faɗi abin da ka gani da gare ni, abin da ya taso ya taso mini a zuciya. Don haka ne ma ko ya ɗan ji kunya ne, yana ce fi qatalakum musla ma alimtu wa ma amartu wa ma nahaitu. Akwai an yi ma wanda aka kashe muku an musu matsula, an ɓata halittarsu, to ni ban sani ba, ban umarta ba, ban hana ba, wato ba da sani na aka yi ba, kar a ce ni ne shugaban Quraishi ni na sa aka yi, to ban sa yi ba, ban hana ba. Alhali matarsa ce ta yanyanke, ta yi jigida da shi, ta yi tsakiya kai, ta yi tsakiya, ta tsatsaura, ta yi rawa. To suna ganin kamar shi kenan, sai ga shi wannan manzo al'amarinsa na ta da bunƙasa, sai zama ma ainihin su muminai su ainihin kamar ma ba kawai ba kamar maimakon jaje dangane da al'amarin Uhud, har ma suna taya juna murna ne na shahadar da aka samu. Wanda da aka sami sai a je a ce albishirinka, wanda yake da ɗan sauran numfashi a ce albishirinka da aljanna kafin ya cika. To ana nan ana nan, bayan an yi Uhud aka zo, manzo Allah ya zo zai shiga Makka sai umra, suka hana shi shiga, suka nemi su yaƙe shi, su ba don sun ji tsoro ba, sun nemi su yaƙe shi. Don Allah ta'ala mai iko ne akan lokacin ya ba da nasara amma a murƙushe su, amma Allah ta'ala bai aukar da buɗe maka a wannan lokacin ba, gudun kada a tattake wa'yansu muminai raunana waɗanda ba su hijira ba, don kar a je a mutsuke su ba sani ba. Kamar da Allah ta yake cewa da a ce sun ware, a ce muminai nan kafirai nan, da an ɗanɗana musu kuɗa. Amma ku lura a wannan irin saboda hikda da jin zaɓi, har mutum zai tunanin cewa mutum ya zo umra da ihrami zai bi shi ya kashe. A me ba su tsoro?
Manzo Allah ya ce ya karɓi mubayan duk mu'mine akan cewa sai dai a mutu gaba ɗaya. To kun san su suna son su kashe, amma ba wanda yake son ya mutu. Sun san cewa za su iya kashe su, to amma me wanda ya zo da nufin zai mutu, ka san kafin ya mutum fa shi ma sai ya aika da wasu ko? To nan ne abin da ya ba su tsoro ke cewa wayannan mutanen duk sun riga sun yadda, sai aka ce ai sun ba shi mubaya akan mutuwa, mutuwa ai sai kowa ne firgita, mutuwa ai ba to duk gaba ɗaya za su mutu ne, sai dai sun ba wanda zai ja baya. Kako wanda ya zo da nufi yaƙi da nufin ya mutu, to lalle kam kafin ya mutun nan zai aika da wanda zai aika daga 10 zuwa 15 zuwa 20 kafin ya cika. To kaga ko da ɗaya zai kashe, to kaga ko an kashe su to lalle za a ji jiki. To sai kowa ne sai suka birgita, suka ce to shikenan yanzu a tura a yarjejeniya. Shine aka yarjejeniyan sulhu akan cewa ainihin yanzu ya koma wannan shekara din, saboda in ya shiga masu zai zama ya nuna masu ya fi ƙarfin su kenan, ya shiga da ƙarfi kenan, ya nuna kamar ya fi ƙarfin su kenan. Saboda haka su ko ba su yadda ba, saboda haka amma za su yadda ya koma, in shekara ta dawo ya zo, za su yadda su bar mashi garin ya umransa ya kwana 3 ya fita. To kuma haka aka yi, shekara ta dawo suka zo wannan umran da ake cewa na cikawa, tunda dama an ɗauko ba a kammala ba, suka bar mashi gari kwana 3. Cikin kwana 3 na yi duk suka da dawo, to fita. Ya ce to ai lokacin kuma ma ya yi aure, ya ce to kashi na yi aure kuma ku tsaya a walima mana ma sai ku ci nama, ba mu bukatan abincinka, fita mana garin kawai, fita. To suka dai haka nan dai suka sa manzala dai fita dai hakan ciko ko waliman ma sun ce ba ruwan zai fita kawai, dama kwana 3 kuma kwana 3 ya cika ya bar garin kawai. Sannan suka ji labarin abin da ya faru a Khaibar, cewa ga can yayi nasara a Khaibar kuma kan Yahudawan Khaibar. Sannan kuma ga kama kama ai domin a yarjejeniyar Hudaybiya sun yi akan cewa ba yaƙi tsakaninsu, duk su suka yi ikrahin wa'annan banadid na wannan yarjejeniya, duk su suka akaro daga ciki har da cewa abin ma da son kai, amma dai manzo Allah ce duk ya yarda. Cikin abin da suka ce shine ainihin duk wanda ya musulunta bayan wannan yarjejeniya ba zai yi hijira ba, kuma ko ya hijira dole a dawo da shi. Amma in a can Madina wani ya kafirta a dawo masa da shi. To shikenan dai wannan yarjejeniya duk da dai son rai ne, shikenan manzo Allah ce ya yarda. Sannan cikin abin da suka ce to ba yaƙi tsakanin su shekara 10. Sannan kuma duk wanda sai aka ce duk wanda yake son ya shiga yarjejeniyar Qurayshawa cikin kabiloli da wanda suke tsakanin Quraysh da Annabi, Quraysh na Makka, Annabi na Madina, to tsakanin Annabi da Quraysh duk wanda ke son ya shiga yarjejeniyar kowanne cikin kabiloli yana iya shiga. Wanda ke son ya shiga yarjejeniyar Madina, an yarjejeniyar Annabi sai ya shiga cikin kabiloli, wanda ke son ya shiga yarjejeniyar Quraysh ya shiga. Sai kabiloli wasu su ayyana kan sun shiga yarjejeniyar Annabi, wasu kuma su ayyana sun shiga na Quraysh. Kuma cikin wayannan yan sa tsammani akwai wanda ya mu'arara da Annabi akan wannan yarjejeniya, amma daga baya manzo Allah bayan shekara 2 ce mai ka gani ce eh, don lokacin ba ƙaramin buɗi aka samu, sai aka yi ta musulunta, aka yi ta kai da'awa gari gari. Kuma yanzu Quraysh ba za su bijiro masu ba saboda an yi yarjejeniya. Saboda haka sai suka riƙa samun hurriyar su shiga gari gari su ta wa'azi. To har wala lokaci ya yi halinsa, amma dai za mu ɗora insha Allah nan gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.